الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Iyayenmu malamai da iyayenmu dattawa da ‘yan uwana almajirai wanda Allah haɗa musharakanmu a wannan mako mai albarka, da wanda suke jin muryarmu a inda suke, muna ƙara ta jadidin sallama bayan sallama mai gabatarwa, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Abinda duk ya dace a faɗa, mai gabatarwa ya riga ya faɗa. Yau alama ce ta hadari, amma dai kuma za mu taɓa gwargwadon abin da ya sawaka. Karatunmu na wannan mako a cikin wannan littafi da ake gaya masa Muwaɗɗa Malik. To littafin yana da tsari ɗaya bayan ɗaya saboda ilimi da aka shishirya a cikinsa na magabata. Ana cikin karatu sai kaga an tare da wani babi, sai a ce kitabu kitabu. A cikin littafin sai a tarar da wani ƙarin bayani kuma, kamar an sake shimfiɗar wani littafi kenan. To wannan karatunmu na wannan mako ana cewa kitabu salati, ma'ana littafi na uku daga inda muka ɗauko kenan. Yana farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, shine bismillahir rahmanir rahim. Babi na ɗaya a cikin wannan littafi, babin yana mana nunin cewa babu ma ja'a fin nida'il sala. Babi ne da zai muna bayanin ƙa'idar kiran sallah da yadda sallah ta fa kiran sallah ya faru ga sallolin da muke yi. Shi kiran sallah ta ya aka yi ya faru har muka yi a tun daga koyarwa manzan Allah tsakaninsa da sahabbai. Shi kuma duk abin da manzan Allah ya koyar to daga Allah ne da wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To wannan babi abin da zai karantar da mu kenan, ta ya aka yi kiran sallah ya faru da mukamin kiran sallar kuma. Hadisi na farko a cikin wannan babi din hadisi ne na 146, ina ji haka ne ba? Haddasani Yahaya an Malik, shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, an Yahaya bin Sa'id, daga Yahaya dan Sa'id, annahu qala, shi din na abin da ya faɗa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya kasance, kal arada an yattakiza kashabataini, wai annabi ya nufi a samu wasu itatuwa guda biyu a riƙa. Wannan itatuwan guda biyu abin da yasa za a riƙe su, yudrabu bihima liyattami an-nasu lis-salati, wai za a riƙa bubbuga su suna ƙara a tsakani saboda jama'a su taru saboda yin sallah, su zama sanarwar sallah kenan. Lokacin da aka bubbuga suka ji karan su, to ka san time din sallah ma'ana ya zo kenan. To haka zamanin manzan Allah, matakin farko abin da manzan Allah ya nufa kenan. Fa uriya Abdullahi bin Zaid al-Ansari, sai aka nuna wa Abdullahi wannan babban sahabi wanda ake masa laƙabi bin Zaid al-Ansar, summa min Bani Haris, kuma aka nuna wa Bani Haris bin Karzadin.
Khashabatayn fin naumi, sai aka nuna musu wasu itatuwa guda biyu a cikin bacci. Faƙala, ma'ana shi Abdullahi nan sai ya ce inna hataini, lalle wannan itatuwa a cikin mafarki ne ba. Lana hau min ma yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sun yi kama da irin itacen da manzon Allah yake nufin mu nema. Faƙila, a cikin mafarkin sai aka nuna wannan babban sahabi, ka duba irin biyayya da girmama bayan Allah irin na manzon Allah. Ala tu'azinuna lis-salati, sai aka ce ku yi kiran sallah mana a wajen sallolin ku, ba sai kun bubbuga wayannan itatuwan ba. Sahabin ne aka nuna wa haka a cikin mafarki. A fa'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina staiqaza, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya farka. Ya ce ya Rasulullah, fa zakara lahu zalika, sai ya faɗa masa abin da ya gani a cikin mafarki. Ya ce ya Rasulallah, na ga kalan itatuwan da kake nufin mu ɗauka mu riƙa sanarwa domin a gane lokacin sallah ya yi, amma ga abin da aka nuna mana a mafarki, aka ce ina ma da mu yi kiran sallah. Da ya gaya wa manzan Allah wannan zance, fa amar Rasulullahi bil azan, annabi shikenan sai masa izini ya ce a je a kama kiran sallah. Wannan maganar itatuwan da za a nema a riƙa sanar da kiran sallah a bari. Shi dalilin da yasa ake so a samu ma'arifa, a gane waye ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake nufi a nan, ba yau ta soma faruwa ba sahabi ya kawo hanzari wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya karɓi hanzarin, har ma ya ɗauki abin da ya kawo ci ƙur'ani ne. Lokacin da Allah yake bayanin yadda yake halitta, yake cewa wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akar ko khalqan akar. To iya nan manzon Allah ya faɗa. Wani sahabi kamar da muke tare kawai sai ya daga murya a cikin masallaci ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Annabi ya ce a rubuta Qur'ani ne. Ya za ka yi? Shi yasa almajiran shi Ibrahim Kaula suka ji daɗi, suna da yaƙinin annabi waye ne. Ana fahimta ba? Ya za ka yi? Shi ne annabin da ya ce Allah ya ji man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi wannan annabin ne ya bi. Ubangiji ya saukar da karatuttuka cikin Alkur'ani wanda suke nuna mukamin manzan Allah, fa firru ila Allah ɗin nan, ku yi gudu ku tafi wajen Allah. Sahabbai suka ce ina za mu je? Kamar yadda ke karantawa kullum, abin da ya biyo bayan wannan magana a ce samun annabi a bishi shine gudu wajen Allah tabaraka subhanahu wata'ala. To kaga sahabi da ya zo ya sanar da shi ga irin abin da ya gani a cikin mafarki, maimakon a ɗauki itace ana bubbugawa suna ƙara don jama'a su taru a yi sallah, sai ya ce abin da aka nuna mu yi kiran sallah mana. Sai annabi ya ce to a bar wancan manufa a yi kiran sallah. Kaji yadda kiran sallah ta faru a zamanin manzan Allah, wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Za mu shiga hadisi na 137 ba. Wa haddasani an Malik an Ibn Shihab an Ata'i bin Yazid al-Laisi an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya faɗa mana abin da ya faɗa mana, ya ce idza sami'tum nida'a, duk lokacin da kuka ji kiran sallah, faqulu misala ma yuqalu lil mu'azzinu, ku riƙa faɗar irin yadda mai kiran sallah yake faɗa, kuna maimaitawa saboda falalar da za ku samu, ma'ana da za mu samu a cikin abin da Allah ya tanadi a wajen kiran sallah din. Duk lokacin da ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ka yi ƙoƙari a cikin zuciyarka kana mai ƙasƙantar da muryarka kana kwaikwayarsa. To idan aka ce za a yi bayanin falalar wanda ya kwaikwayi mai kiran sallah,
Na'am.
Hadisi na 148.
Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Sumayyin maula Abi Bakar bin Abdurrahman, an Abi Salih Sammani, an Abi Hurairata, an samu daga babban sahabin nan Aba Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yana ce mana: law ya'lamu nasu ma fil nida wa safil awwal, da mutane sun san abin da yake cikin falalar kiran sallah da dagewa ka zo sahun farko ɗin nan a same ka a ciki, summa lam yajidu, sannan mutum ba zai samu damar a sa shi sahun farko ba ko a bashi damar kiran sallah, illa an yastahimu alaihi, wai sai an yi ƙuri'a an ga waye ci tukunna. Annabi ya ce lastahamu, wallahi da sai a yi ƙuri'a, da kowa sai ya dage a zo a yi ƙuri'ar, da ya san falalar da ke cikin a same shi sahun farko wajen sallah, da ya san falalar da ke cikin a same shi wajen kiran sallah, ba zai samu wannan falalar ba sai an zo an yi ƙuri'a. Annabi ya ce da za a yi ƙuri'a, da mutum Allah zai ɗaga masa falalar da ke ciki ya hango. Walau ya alamuna ma fil tahjir, ya ce da mutane sun san abin da yake cikin garjin rana lokacin sallar azhar kenan, ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2, ai akwai sauran zafin rana a wannan lokaci. Lasta baqu ilaihi, da sun yi rigage sun yi sauri sun tafi, da Allah zai nuna musu falalar da ke ciki. Duk wannan karatu ana nuna mana hanzari ne wajen miƙa wuya zuwa ga Allah cikin abin da Allah ya wajabta maza, musamman ita sallah ita ce azamul ibadat, ita ce mafi girman ibadu ga dukkan ibadun da Allah ya wajabta mana. Idan aka rasa sallah an rasa komai, ita ce alamar za a tabbatar da mutum musulmi ne. Walau ya alamuna ma fil atamati wa subhi, da sun san abin da yake cikin falalar sallar isha'i da sallar asuba. Annabi ya ce la atauhuma, wallahi da za mu zo musu wala habawan, koda da rarrafe ne. Sallar isha'i da sallar asuba, da mun san abin da ke tare da su na falala, ko da ba mu da lafiya, to da ko da rarrafe ne za mu taka mu shi. Wannan shine ƙarshen hadisi na 148. Za mu shiga hadisi na 149. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an al'ala'i bin Abdurrahman bin Yaquba an abihi, ya samu ne daga babansa, wa Ishaq bin Abdullah, da Ishaq dan Abdullah, annahuma, lalle su biyun nan, akbarahu, sun ba mu labari, annahuma, su ɗin nan, sami'a, lalle sun ji Aba Hurairah ta yaqul. Wannan sahabi Aba Hurairah ya cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce: iza suwiba bis salati, yayin da aka yi ma'ana iqamar sallah, fala ya atuha, kar ku zo ma iqamar sallah, wa antum tasma'una, kuna masu gudu. Lokacin da aka tada iqama kar ka zo a guje. Wa atuha alaikum bis sakina, wa atawa, ku zo mata, wa alaikum bis sakina, kuna masu natsuwa, tafiya cikin natsuwa. Wa ma adrakatum, abin da kuka riska, fa sallu, sai ku sallace shi. Wa ma fatakum, abin da ya tsere muku, fatimu, sai ku cika. Fala ya tuwa, kar ku zo mata, a shine fa inna ahadukum fi salatin, kowane ɗayan ku ai yana cikin sallah, ma kana ya abidu ila sala, matuƙar ya nufi zuwa wajen sallah din, to ana rubuta masa yana cikin sallah din ne saboda falalar Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala. Wa haddathani an Malik an Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'asawata al-Ansari, thumma al-Mazini, an abihi annahu akbarahu, cewa shi ɗin nan ya bashi labari, anna Aba Sa'id al-Khudri, wannan sahabi Aba Sa'id al-Khudri, Qala lahu, ya faɗa masa abinda ya ce masa: inni araka tuhibbul ganama, ni ɗin nan ina ganin ka kana son kiyan dabbobi, ma'ana tumaki da awaki su ne fannin ganama, daga tinkiya zuwa akuya. Walbadiya, kuma kana son zaman waje, ma'ana zaman jeji kenan. Fa iza kunta fi ganamika, duk lokacin da ka kasance a cikin tumakin nan naka, ma'ana awakin nan naka, au badiyatika, ko kuma kana wajen gari, fa azanta bis salati ne ka yi kiran sallah ga sallolin da zaka yi. Farfa'a sautaka, kuma ka ɗaga murya wajen kiran sallar taka. Farfa'a sautaka bin nida'i, ka ɗaga muryar naka wajen kiran sallar taka. Fa innahu, yadda zancen yake, la yasma'u ba da sautul mu'azzini, ba wanda zai ji matuƙar sautin mai kiran sallah, jinnun, aljani ne, wala insun, ko mutum, wala shay'un, koma kowane abu ne, illa shahida lahu yawmal qiyamati, sai ya baka shaida idan alkiyama ta tsaya ya ji kana kiran sallah.
Allahu Akbar.
Qala Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri abin da ya faɗa ya ce: sami'tu min Rasulillah, na ji wannan zancen ne a wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai hadisi da za mu shiga, hadisi na 151 ko? Wa haddasani an Malik, shehin malami yayi mana zance, Imamu Malik, an Abi Zinadi an al-A'raji an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa: idza nudiya lis-salat, duk lokacin da aka fara kiran sallah, a dabara shaitan, shaitan sai ya juya a guje, in ma yana wurin sai ya bar wurin ya tafi a guje. Lahu, shi shaitan ɗin nan me zai faru? A ruqarun, yana mai kururuwa, yana mai ƙara. In ya ji kiran sallah zai kama wannan ƙara da kururuwa, hatta la yasma'u nada'a, sai ya yi kururuwa da ba zai ji kiran sallah ba. Zai ta wannan ƙara ɗin ta yadda ba zai ji kiran sallah ba. Bai za qudiyar nida'u, lokacin da aka gama kiran sallah, a qabala, sai ya gabato, sai ya dawo cikin waɗannan jama'a. Hatta idza suba bis salati, sai an soma iqamar sallah. Da an soma iqama, adbara, nan ma sai ya juya ya tafi a guje. Hatta idza qudiya tasawib, sai an gama wannan iqama sai ya dawo. Hatta ya qira bainal mar'i wa nafsihi, har sai ya sanya kwankwanto tsakanin mutum da zuciyarsa. Ya kula, abin da shaidan zai riƙa faɗa masa a cikin zuciya: uzkur kaza, uzkur kaza, ka tuna kaza, ka tuna kaza na sha'anin duniya. Lima lam yakun yazkuru, irin abin da da can baka tunani a kansa. Hatta ya zalla rajulu, sai mutum ya zama, in ɗin nan korewa ne, ma ne, ma ya dari kam sallah, bai san kamar raka'a nawa ya sallata ba, ya rikita maka sallah kenan. To haka shedan yake nan, haka ake neman tsari da shi a lokacin da duk za mu yi ibada din kenan. Hadisi da za mu shiga na 152: wa haddasani an Malik an Abi Hazim bin Dinar an Sahal bin Sa'ad Sa'idi annahu qala, abinda ya ce: sa'ata ne, lokuta guda biyu, yaftahu lahuma abwabus samai, ana buɗe kofofin sammai, ma'ana wajen karɓar addu'a a wannan lokutan. Wa qalla da'in, ya ce kaɗan ne daga cikin masu addu'a, turaddu alaihi da'awatuhu, za a da musu da addu'a su ba a karɓa ba. Mafi yawan jama'a ana karɓar addu'a su a wannan lokaci. Hadaratu sala, lokacin da kiran sallah ya halarto, idan kai addu'a Allah zai karɓa. Lissalati, ga wannan sallar, wasaffu fi sabilillah, da yin sahu inda aka wajen filin daga, wajen faman yaƙi. To idan ka daga hannunka ka roki Allah, abin da buƙatar ka Allah zai biya. Ina ji ana fahimta ba? Halartowar kiran sallah ga kowace sallar da muke yi. Shiga sahun yaƙi, duk lokacin da ka yi addu'a a wannan lokacin ba a dawowa da ita. Kala ya haya, abin da shehin malami ya haya ya ce, wasu ila Malik, an tambayi Malik anin nida'i yawmul juma'a, game da kiran sallah ranar juma'a. Kiran sallah ranar juma'a ɗin nan wai har yakunu qabla an tahilla alwaqt?
Ya kasance zai iya yiwuwa a yi kiran sallar Juma'a kafin lokacinta ya sauka, kafin lokacinta ya tabbata, kiran sallar Juma'a kenan.
Na'am.
Faƙala, amsar da ya bayar ya ce la ya kuna illa ba'ada an tazula shams, ba za a yi kiran sallah ranar Juma'a ba sai in rana ta karya wajen 12 rana. Ina ji ana fahimta ba? Wannan shine hukuncin abin da yake ranar Juma'a. Ba daidai ba ne a yi kiran sallah kafin time ɗin sallar zuwa wannan lokaci rana ba ta karya ba. Karyawar rana daga misalin dai 11:30 zuwa 12 dai, musamman dai 12, to shine abin da a wannan lokaci za a iya kiran sallar farko kenan. Wasu ila Malik, an tambayi Imamu Malik an tasaniyatul azani, game da tasaniya a wajen kiran sallah wal iqama. Abinda ake nufi tasaniya, maimaita, a ce Allahu akbar, Allahu akbar ɗin nan, ayi a maimaita, shi ake nufi.
Na'am.
Wa mata yajibul qiyamu ala nasi, yaushe ne ya zama wajibi tsayuwar mutane su tsaya lokacin iqama da kuma kiran sallah? Hina yuqamu salatu, lokacin da za a tsaye da sallah. Faqala, abin da Imam Malik ya faɗa ya ce lan yablughni fin nida'i wal iqamati, wani labari bai zo mini ba ga lokacin da aka tabbatar a tsaya a yi kiran sallah ko iqama. Su ba su da lokaci, in dai an tashi yin sallah a kira sallah, in an tashi sallah kuma a yi iqama. Time ɗin da kuka ɗauka gwargwado, ba a tsayar da wani lokaci a shari'ance ba, gwargwadon yadda kuke yin sallar ku, to gwargwadon lokacin da za ku yi kiran sallah, lokacin da kuka tsaya kuma za ku yi sallah, a lokacin za a yi iqama. Yana cewa illa ma adrakatun nasa alaihi, kawai abin da muka riski mutane suna yi lokacin kiran sallah a yi, lokacin iqama a yi.
Na'am.
Kiran sallah ba za a yi ta ba an san sai lokacin sallah ya shiga. Iqama ba a yi sai an daidaita sahu. To wannan shine hukuncin kiran sallah da iqama, amma ba a sanya musu tayin aka ce lalle sai wannan lokaci kaza ba.
Na'am.
Ina jin ana fahimta ba? Fa amma iqamatu, ita iqama, fa innaha la tusna, ba a tasaniyarta, ba a maimaita ta sau biyu kamar yadda ake yin kiran sallah, ita sau ɗaya ake faɗa. Ina jin ana faɗa, a faɗi abu a maimaita shine tasaniya kenan. Wa zalika allazi lam yazal alayhi ahlul ilmi biladina, wannan azman da na faɗa shine ma'abota ilimin garukan mu ba su gushe akan sa ba suke yi, ma'ana ba sa tasniya a wajen iqama. Wa ammal qiyamun nasi, amma tsayuwar mutane kuwa, shine yuqamu salatu, lokacin da za su tsaye da sallah shine za su tsaya su yi iqama din.
Na'am.
Fa inni lam asma fi zalika al-haddi yuqalu lahu, ban ji wata iyaka da aka yi akan iqama ko kiran sallah da aka faɗa gare su ba, illa anni, sai dai ni ɗin nan, ara zalika, ina ganin haka, ala qadar daqatin nasi, a bisa gwargwadon ikon mutane da kuke gwada gwargwadon ikon yi sai ku aikata haka. Fa inna minhum, wai a cikin su mutane din, saqil, akwai mai nauyi, wanda bai kuma akwai wanda ba mai nauyi, akwai kuma mai sassauci, akwai wanda jikinsa baya jin wahalar motsa shi, akwai wanda kuma jikinsa yana jin wahalar motsa shi. Wala yastati'una an yakunu rajulun ka rajulun wahid, mutane ba su da ikon su daidaito kamar mutum ɗaya, a ce kowa kamar kowa ne, kowa da irin yadda Allah ya yi shi kenan. A wasu ila Malik, an tambayi Imamu Malik an ƙaumin hudurin, game jama'a da suka halarto, aradu an ya jama'u, suna nufin su yi jam'il maktuba, sallah farilla, su taru sun halarto, abin da ya tara su don su yi sallar farilla. Fa aradu an yi kimu, suna nufin su tsaye da sallah, wala yu'azzinu, ba tare da sun yi kiran sallah ba. Qala Malik, abin da Imam Malik ya faɗa, zalika majzu'un anhum, haka din ya isa musu. Idan mutane sun taru, ba wai wajibi ne za su yi sallah sai sun yi kiran sallah ba. Wa inna ma yajibu nida'u, shi kiran sallah yana zama wajibi fi masajidil jama'ati, a cikin masallacin wanda jama'a allati ta jama'u fiha as-salatu, wanda jama'a suke tattaruwa domin yin sallah, shine kusan lokacin da masallacin da aka sanya masa a kiran sallah kenan. Amma dan jama'a ya zama sun taru a wuri, Za su yi sallah, ba wajibi ba ne su yi kiran sallah. Ita iqama ta fi kiran sallah ƙarfi a cikin addini. Ita wajibi ne a yi ta ɗin, amma ba wajibi ba ne a yi kiran sallah. An so a yi, idan baka yi baka da kuskure. Amma ita iqama ana an so a yi ta ɗin, kusan wajibi ce a cikin sallah in ba dalili ya kai dalili ba. Saboda sha'anin yau, alamar hadari ya nuna kamar ba za a yi karatun ba, kuma an ɗan tattauna wasu abubuwa na ci gaba. Abinda muka karanta, Allah amfane mu da shi. Sai hakurin minti 2 zuwa 3, abinda na faɗa na fassara littafin maulanmu da zan riƙa fassara baiti biyar biyar, to shine abinda zan karanta yanzu, kuma sai mu yi addu'a. Karatun da za mu tashi, Shehu yana nuni wa duniya da halittun Allah gaba ɗaya. Yana cewa fa in tas'aluni, idan duniya ta taru ta tambaye ni gaba ɗaya, an habibi, waye ne masoyina, wa sayyidi, kuma waye ne shugabana, wa na fi so a cikin halittun Allah, wane ne kuma shugabana, amsar da zan ba su faɗaha, sai in ce Annabi Muhammadu mai suna da Habibullahi shine babban masoyin Allah, ya fi ka san Allah, ya fi ka san kanka. Mal gairu ma, ba wani ba, shi nake so kuma shine shugabana. Wa ma ɗin nan ma'arifa ne. Dole karatun diwani, makusanta Allah ne suke gane fasarar diwani. In wanzo wani wuri dole a yi gantsarwa. Wa ma ɗin nan ma'arifa ce. Ya ce ba ma wani abu a in ba sirrin manzon Allah ba. Fa wakati, lokuta na, ma'ana tun daga kwana ɗaya, kwana biyu, har zuwa sati, har zuwa wata, har zuwa shekara da zamani gaba ɗaya. Wasa'ati, da awoyin da suke juya tun daga sakan har zuwa abin da ya kamata a faɗa. Sarabtu, ya ce na juya su da zikirihi, zuwa ga ambaton manzan Allah, in yi wa duniya bayanin waye ne manzan Allah. Bayan yin bayani ga manzan Allah, na shagaltu salatan, ga yi masa salati, wa madahan, da yi masa yabo. Yabo da ake na kasidu, wanda ake karɓar addini gunsa shine annabi mu, annabin rahama. Daga bakinsa a nan nabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi yana cewa man madahani, duk wanda ya yi baiti ya yabe ni, wa majjadani, kuma ya girmama ni a cikin yabon, kuntu lahu shafi'an wa ahlahu ila yawmil qiyamah, zan zamo mai ceto a gare shi da iyalansa idan alkiyama ta tsaya. Rashin sanin alqur'ani ne malami ya kura lasifika ya ce maka wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin ɗin nan, ai rashin sanin karatu ne. Shi qur'ani ai da ba waƙa ba ne, sufa ce ta Allah. Idan ka je kotu, ba za a baka wani littafi ko a ce ka rantse da Annabi Muhammad ba, a da Qur'ani za ka rantse. Shi magana Allah ce, sufa ce ta Allah, daman ba waƙa ba ne. Hadisan manzan Allah ba waƙa ba ne, dukansu daga Allah ne. Amma akwai mutanen da suka je gaban manzan Allah suka yi kasidu, dalilin kasidun su ma suka zama 'yan aljanna, annabi ya iyauta su. Salman al-Farisi bawa ne na Kiristoci kafurai. Allah ya sanya masa son manzon Allah. Kowane tayin da ya gan shi tare da annabi suna zaune. Sai annabi ya nemi iyayen gidan wannan bawa Salman al-Farisi su ba shi dama ya fanshe shi mana. To shine suka ɗauko abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, suka ce sai dai in za ka yi haka ya Rasulallah, to shine za mu fansan maka da wannan Salman al-Farisi. Ya ce meye ne? Ya ce sai dai in za ka shuka dabino a yau ɗin nan, dabinon ya fito ya girma ya ‘ya'ya, mu ciri ‘ya'yan, to shine fansar Salman al-Farisi a wajenka. Abu mai sauƙi kuwa wajen manzan Allah. Ya ce wani kalar dabino? Sai suka zaɓi kala, ce ku kawo. Ya gaya wa Allah, ya bunne. A lokacin ya tashi ya hura, ya ‘ya'ya suka cira, kuma aka fanshi Salman al-Farisi. Shi ne a wani wajen shi yake cewa wa tuka Salmanin bi shauƙi habibina, an ɗiyauta Salman al-Farisi saboda shauƙin da yake wa manzon Allah. Wala tatanaha law mala'atul mujallada, ba za ka iya kaiwa makura wajen begen manzon Allah ba, ko da ka cika mujalladi babban littafi, to da kayi ka kare sai ka ji wata kalma ta annabi wanda baka san da ita ba. Shine baiti na gaba, shehu yake cewa famar rama darki, Duk wanda yake neman riskana, yake neman wai mu daidaitu fishti yaƙi nabiyina a cikin begen annabin mu, faqad rama amra mustahala muharrama. Hakika ya nemi al'amari abin korewa cikin addini kuma abin haramtawa. Duk wanda ya bege an karɓa, misalin Shehu cikin begen manzon Allah kamar kuɗin Najeriya ne. Wani ya zo da naira 5 an karɓa, kuɗi ne. Wani ya zo da naira 10 an karɓa. Wani ya zo da Murtala an karɓa. Wani ya zo da naira 50 an karɓa. Wani ya zo da naira 100 an karɓa. Wani ya zo da 200 an karɓa. Wani ya zo da 500 an karɓa. Wani ya zo da 1000. Cikin waɗannan kuɗaɗe waye ne uban ɗakin wani naira 1000? To shi Ibrahim shi ne uban ɗakin masana annabi. Misalinsa kamar a abin da yake tafiya yana dawowa, Shehu akan lamarin annabi da ya faɗi wannan kalma haka take. A kamar direba ne da ɗan tazi, misali a ce ɗan direban da ke ɗaukar fasinja daga Potiskum yana zuwa Kano yana ajiyewa, ina ya je Kano? Ina ya je Kano? To haka masu begen annabi suke akan shi Ibrahim. Shi kuma shi Ibrahim kamar ɗan tazi ne mai yawo cikin Kano, shi ya san lungu, ya san kwararo, san ina. Su ma Kano suka je, amma shi Ibrahim ya san tasha inda suke sauƙi, kuma ya san lungu, ya san kwararon da ba sani ba. Kamar yadda nake maimaitawa kullum, ba alfahari ba ne, godiya ce ga Ubangiji. Shehu yana cewa dawaitu madihal madihi na jami'ihim bi ainin liha'ir ruhi zilkalki wal amri. Yace na tattaro yabon masu yabo jami'an gaba ɗayan su na taki. Ga kalmar da na faɗa wa annabi ita ce na haɗa duk wani mai yabon manzon Allah. Bi ainin liha'ir ruhi zilkalki wal amri. Kaga wannan karatu na faɗa kwanaki, idan ba Allah ne malamin ka ba, wallahi duk sanin larabcin ka ko jami'ar Azhar ka dawo sai ka tuntsini. Iya wannan kalmukan bi ainin liha'ir ruhi zilkalki wal amri. Yabo ne Shehu yau annabi, kuma da shi ya naɗa yabon masu yabo jami'in gaba ɗayan su. A samu wani masanin larabci ya fassara, ai sai dai haƙuri, sai dai in ka zama wata kullaha wa yu'allimukumullah. Allah ya ce akwai mutanen sun ji tsoro na, na zama malamin su. To su suka san fassara wannan karatu. Shehu ya ci gaba da bayani, ya ce kamar rama maskal badari yawman bi asbu'in. Misalin mutumin da yake so ya daidaitu da ni kamar wanda yake neman ya kama wata wata rana da hannunsa. Ka miƙa hannunka ka taɓo wata, hankali zai ɗauka? To misalin mutumin da yake so ya daidaitu da ni, ana tashi misali, to a musunta shi da haka. Kamar rama audal amsi yawman wa aiwama, kamar misalin wanda yake neman ya dawo da jiya ta zama yau ne, zai yiwu? To shine misalin mutumin da yake so ya nemi haɗuwa da shi wajen yaban annabi. Ya ce kuma yawman wa aiwama, kamar wanda yake so ya dawo da ranakun ƙarshen wata, wata ya je ƙarshe ka ce za ka dawo, ba zai yi ba. Kamar Ramadan kalwasti, kamar wanda yake neman ya riski sufofin manzan Allah ya faɗe su ne gaba ɗaya, zai yi? Masu faɗar sufofin annabi sai ya ce aidan qadaksaru, sun yawaita ba, walakin na hun qad gadaru mutaraddaba, amma sun yi sun ƙare, sun bar filin da in an faɗa sun bar wajen masaka tsinki. Duk yadda ka faɗi magana kan annabi, to in ka faɗa sai ka ji wani ya zo da wani zancen da baka san da shi ba. Shine Shehu yake cewa wata adadu ayyal Mustafa laysa nafi'an ba fa laysa ushurul ushur ma fi sahaifi. Wai jama'a su taru domin su gano adadin a sunayen adadin sufofin manzan Allah. Sufofin manzan Allah ɗin nan, a'a, wanda suka taru domin faɗar sufofin manzan Allah wai su san adadin yawan su, ya ce ba su da tunani, bayan ba su da tunani kuma ilimin su ya karanta. Yake cewa walaysa ushurul ushri ma fi sahaifi. Lalle dukkan abin da yake cikin littattafai da ake karantawa na labarin manzan Allah to bai kai ushirin ushiri ba. Duk abin da ka ji malaman farko da na ƙarshe sun faɗa akan annabi to bai kai ushirin ushiri ba. Ka gane ushirin ushiri? Kamar 10 ne a ɗauki ɗaya, an bar nawa a ƙasa? Wannan ɗayan da ka ɗauka a raba shi 10, Ka aje taran a ƙasa, ka ɗauki wancan, shine ushiri. To duk abin da malaman farko suka faɗa har zuwa tashin duniya, to abin da suka faɗa bai kai haka ba. To baiti na ƙarshe da yake na ƙara baiti ɗaya: fa asartu hubbal Mustafa duna gairihi walau Umma Kulsum walau kana Maryama. Yace ni ɗin nan na zaɓi soyayyar manzon Allah ba waninsa ba, ko da Umma Kulsumun ne ko da Maryama ne, 'ya'yan Shehu Ibrahim ne wa'annan. Abin da ya samu musunta su kuwa 'ya'yan Shehu Ibrahim ɗin, abin da yake tafiya yana dawowa daga wucewar Shehu Tijjani a duniya gaba ɗaya, ta mace ta haddace Qur'ani ba a taɓa ji ba sai a Kaulaha. Mace ta haddace Qur'ani a sai dai gidanmu 'yan Tijjaniya, kuma har yanzu haka ne, ka auna da hankali. Mace tana da Qur'ani a kanta a sai dai gidan 'yan Tijjaniya. Babu tarihin a cikin musulunci ga mutanen da ba 'yan Tijjaniya ba a cikinsu an soma samun mahaddata mata, babu. Daga bayyana Shehu Tijjani ne aka soma samun mata su haddace Qur'ani. Wai zamanin Shehu Tijjani, ka san muƙami, in ka zo ka ce ka haddace Qur'ani, sai ce aikin mata ne a gunmu. Na haddace hadisi miliyan kaza, sai ce a ai aikin mata ne. Duk wani ilimin da ka zo gun Shehu Tijjani ka ce masa na iya kaza, sai ce a gun.